إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Lahadi, daren 2 ga watan Safar, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447 daidai, wanda ya daidai da 26 ga watan 7 shekara 2025. Wannan kuma Allah da shine ƙasar na 1024 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafin albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da ake da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah azurta mu karatun hadisan manzansa da amfanuwa da su duniya da kiyama, alaihi salatu wassalam. Ana kuma jima da sauraron mu daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadithi Salafiya, number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani assasa domin da awarsa. Allah ida nufin malam ya gafarta mashi, Allah kuma shige mana gaba ya sa mu kare lafiya. Muna cikin kitabu Manaqibil Ansar, babu mab'athin Nabi sallallahu alaihi wasallama. Makon da gabata mun kwane a babu hijiratin Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama wa ashabihi ila Madina, babun da ke tattauna mana hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama da sabansa zuwa garin Madina, ma'ana ba zuwa ƙasar Habasha ba. Ya gabata dai an gabatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi sai da gai kunci kunci tukuna bayan fitowar shi daga wannan takunkumi da aka sa masa. Nana Khadija ta rasu, Abu Talib ya rasu, ya ji Da'ifa bai samu goyon bayansu ba, ya dawo da dai wannan matsaloli din, Allah ba shi izinin fita. To za mu ji cewa yadda ake hijira ɗin, tunda hadisi za mu kanta nan can gaba shi mana hakikanin bayanin ya aka yi tafiya ɗin. Su kuma sabon manzon Allah sun ga tafiya ne kowa a gwargwadon halinsa, wannan mutum biyu su tafi, mutum kaza, wannan ya silale, haka da aka yi ta tafiya. Mun kanta magana kan cewa qala Abdullah bin Zaid wa Abu Hurairah radiyallahu anhuma anin nabi sallallahu alaihi wasallam, laula hijrata lakuntum ra'an min al ansar. Anya mun kanta wannan kuwa? Mun kanta shi ko? Mun yi ko? Cewa da manzo Allah ce ba dan hijira ba ni ma da na zama ba ansari. Annabi ya faɗo wannan daidai ina ne? Lokacin yaƙin wanne? Hunaini ko Fatu Makka. Bayan da aka Fatu Makka, mun kanta wani hadisi a baya in za ku tuna, ansara da suka ga annabi yana kyauta ga muhajirai sun razana, har suka ba maganin cewa to shikenan manzo Allah zai koma gida. Annabi ya ce a ba dan hijira ba falalata ni ma da ba ansari zan zama gaba ɗaya. To amma dai mahaya mahaya kuma mamatukum zuwa ƙarshen abin. Wannan hadisi zo mana a yaƙin Hunain insha Allah. Wa qala Abu Musa annabi sallallahu alaihi wasallam, ra'aytu fil manami anni uhajiru min Makkata ila ardin biha nakhlun. Yace Abu Musa ce manzo Allah ce ya gan shi yana hijira amma a mafarki zuwa ga wani gari wanda yake mai dabinai. Fa dhahaba wahali ila annaha al madinata Al-yamama aw hajar. Tunanina, zato na sai tafi kan cewa ai wannan garin Yamama ne ko kuma Hajar. Mun yi bayani Yamama gari ne can wajajen Yemen ko? Fa idza hiya madinatu Yathriba, sai gashi birnin Yathriba ne. Amma mun cewa manzon Allah ya soke wannan suna na Yathriba, ya sa mata suna Taiba. Kuma cabun ko dai ka ce mata madinatu Taiba, ko ka ce Madina, ko kuma ka ce Madinatun Nabawiyya. Malam Uthaymin ya dan faɗakar a nan cewa kaga dai akan ce da ita Madinatul Munawwara ake cewa ko? Ya ce wannan sunan ba shine ya dace da garin Madina ba, domin duk birnin da musulunci ya ratsa shi ma zama Madina Munawwara. To amma sunan da yake ita kaɗai take ɓanta da shi shine wannan Almadinatun Nabawiyya. Wannan ita kaɗai ke da wannan suna, ita kaɗai kuma ke da wannan daraja ɗin. Kun fahimta? Amma sauran birane da cewa Madinatun Munawwaratun bil Islam misali. Kun gane? Amma yan bid'a ne suke so su kishiya. Kaga da an san wannan suna ana kiran shi Madinatun Nabawiyya ɗin nan, ma je na za a manzon Allah kishiya ba. Kaulaha shi ma akwai Madinatu Kaulaha ba, ko ba haka ba? To ta Kaulaha ce can yan Kaulaha su ta zuwa. Allah shi kyauta. To malam yake cewa qala haddathana Humaydi. Mun yi wani hadisin shi ma ko? Haddathana Musaddadun ba. To malam ce qala haddathana Musaddadun qala haddathana Hammad ibn Zaid, huwa ibn Zaid, an Yahya an Muhammad bin Ibrahim an Alqamah bin Waqqas qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال سمعت النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم أراه يقول الأعمال بالنية ومن كان هجرته إلى دنيا يصيبها امرأة يتزوجها فهجرته إلى ما هاجر إليه ومن كان هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله. Wannan hadisi an saba jin shi, amma an samu daga Musaddad, daga Hammadu dan Zaidu, daga Yahaya, daga Muhammad dan Ibrahim, da Alqama ibn Waqqas. Wannan hadisi kowa san isnadin shi dama, ko ba haka ba? Tun daga kan Muhammad ibn Yahaya haka yake zuwa abin nan ne, mutum ɗaya ne ko me sunan shi ne ma, garabar daga nan take farawa. Yace sami'tu Umar bin Khattab, na ji Umar dan Khattab radiyallahu anhu, Allah kara masa da kala, ya ce sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama urahu, ina ganin cewa ya ƙulu, ko dai kala ko ya ƙulu, manzala cewa al'amalu bin niyyat, ayyuka suna gudanuwa ne da irin niyoyin da aka yi su. Faman kana hijratuhu ila duniyan, duk wanda hijirarsa ta kasance saboda duniya, ya yi hijira saboda duniya ne, yusibuha, da ke fatan ya sama, a imra'atin, ko kuma ya hijira ne saboda wata mata, ya tazawwajuwa, da zai aure ta, fa hijratu ila ma hajar ilaihi, to hijirar tasa tana ga abin da yawa hijiran. Wa man kana hijratu ila Allah wa rasuli, duk wanda hijira zuwa ga Allah da manzansa, fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, sakamakon hijiran yana ga Allah da manzansa. Jama'an fahimci wannan abin ko? Wannan hadisi kamar da muka ji an riga an saba jin wannan hadisi din. Sharhin hadisin shine al'amalu bin niyyati, ayyuka suna gudana da mene? Suna gudanuwa da niyya. Da haka malamai suna fassara hadisin nan da wasu, kowanne malami dai da abin da yake kallon hadisin. Kaga fuqaha suna kallon al'amalu bin niyyati, ayyuka sai da niyya, kowanne aiki dole zama sai niyya ta musahabance shi tukuna za a samu ladansa. Ina fatan fahimta. Da haka yanzu idan kai azhar da niyyar la'asar ba ta yi ba, ko kai la'asar da niyyar azhar ba ta yi, to su malaman fiqh suna kallon wannan ɓangaren, kuma karatun ya ɗauka suna kafa hujja. Wannan shine babban hujjar su, al'amalu bin niyyati ko bin niyyati, ni ayyuka suna gudana da irin niyyar da aka yi akan shi za a yi maka hukunci. Ko mu ci abin nan ko? Malamai kuma na suluki da aqida su kuma suna kallon innamal a'malu binniyat da cewa ayyuka Allah na ansa su ne gwargwadon irin niyyar da aka yi.
Idan an yi niyyar neman yarda Allah ne, sai Allah ya ba da ladan. Idan kuma an yi ba niyyar neman yarda Allah aka yi ba, to Allah ba zai ba da ladan ba. Bisa wannan fahimta ta malaman hadisi da sauran malaman, ka kenan zai yi mutum ya aiki mai kyau garai-garai. Ina fatan fahimta, gashi aiki na shiga aljanna amma ba zai samu komai ba idan ya zama niyyar ba Allah aka yi ba, ba Allah aka nufa da niyya ba. Kun gane? To kuma a iya aikin kuma ka ga mutane iri ɗaya ma su yi aiki, amma gwargwadon ƙarfin niyyar kowa, ma'ana gwargwadon ikhlasi, wani ma ya fi wani falala. Da ƙarshen wannan hadisi za a fahimta. A lokacin malam fiqh Musa abin suke bai cewa shine tamyizul a'mali, shine bambance wannan aiki da wannan aiki. Kuma duka hadisin yana ɗaukar ma'ana, kuma duka malamai sun yi da a fassara hadisin akan wannan ma'anar. Sai dai ƙarshen hadisin ya fi goyon bayan wace ma'anar? Ta wancan malamai na aƙida da suluki ko kuma na fuqaha'u?
Malam, ai kusan gaba ɗaya sun yi ijma'i kusan abu ɗaya ne.
A ba ɗaya ba ne.
Idan malaman fiqh a Misbahus Sawi da can Risala ta Ibn al-Qayrawani.
Na'am.
Su ma sun ce duk in kai wata ibada ba da ni ba babu Ikhlasi,
Ikhlasi. Mm.
to wannan ibada ba.
An yarda da wani maganar, amma abin da su
Kuma in kai wata idan kai kuma wata a'a, tsaya, idan kai wata
Baka fanci bambancin ba. Eh.
ibada saɓanin wadda za a yi a lokacin kuma ka sabanta ta da wata, to ba ta yi ba sai dai haƙiƙanin wannan, kamar sallah azahar ka ce la'asar ko magariba.
Eh. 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 Yawwa, shi ne ce to kowane malamai suna kafa hujja da wannan hadisi a babinsu. Fuqaha'u sai ce aiki kaza da ba ni aka yi bai yi ba.
Eh, haka.
Ina fatan fahimci wannan abin. To amma kaga mutum zai iya zuwa yi aikin da niyyar mai niyyar azhar ɗin ko la'asar ko niyyar aikin da ake a lokacin, amma sakamakon rashin ikhlasi zama mene, bai samu komai a cikin wannan ibada tashi ba. Ina fatan kun fahimci abin. So abin ba mai sauƙi ne ka fahimta, ba wani rikici ne mai tsanani ba, dan kar ka ruɗe ka ruɗe waɗansu kuma yanzu. Shine shi hadisin abin da yake karantar da mu shine duk aikin da za ka yi ka sa shi a gaba, ka san me kake yi. Shine kawai mujarradin niyya. Kai azama ka tunkari abin, ka san me kake yi. Kada ka zama kawai baka ma san me kake yi ba. Kuma wannan niyya tana ɗan wahal da waɗansu da yawa fa. Ka san abin da ke wahal da mutane? Shi wannan karatun cikin Iziya. Me yake cewa? Wajen niyya sai aka ce wa maqaranatuha. Ka gane katin gwama niyya ɗin da kabbara harama. To shi ne zai sa sai ka ga mutum wani yana ta haka. Ko ba ku lura ba? To yana so ya muƙaranata ne da niyya ɗin. Mu duk mun sha wannan wahalar. Ina fatan fahimci wannan abu. To karatun dama da muka fara koya kenan dukanmu. Yawwa, kawai abin da Ibn Qayyim ke faɗa da Malam Ibn Taymiyyah kawai. Yanda na tsaya zan sallah mecece zan yi? Da ne haka akan aka tambaye ni me za ka yi, me zan ce? Isha ko azhar ko la kaza ko? To ai na niyya kenan. Ina fatan fahimta. Don haka wani ma in ya gani zai ce wani me yake yi? Azhar kin a lokacinta ne ko ba haka ba? An zo jami'i liman ya shiga ba zai mana azhar gani a sahu. Sai wani ya ce al'asar zan yi? A lokacin asar ɗin ma bai ko ba haka ba? Yanzu azhar ce zan yi to amma har yanzu a ce wai baka duka niyya ba. Shi sa za ku ga wallahi shaidan na wasa da wasu irin wannan abu. Ibn Qayyim al-Jawziyya shi littafin Ighathatul Lahfan ya kawo labaru masu yawa akan irin wannan matsalar. Wani fa sai an yi kabbara sai an raka'a biyu ko ɗaya da shi. Sai ka ga ya ce assalamu alaikum. Sai ga ya sake shiryawa. Zai muƙaranan niyya da kabbara harama. Ina fatan fahimta. Wala duk wannan wahala ba wanda bai sha ta ba. Kai ta haka kana so sai ka halarto. Ai kawai me za ka yanzu me ka azama shine kawai niyya. Ta riga kabbar harama ba ta riga ba, ka riga kai niyya wanda da an tambaya shi sallah gashi da kake. To haka wajen alwala za ka samu wasu a sakamakon niyyar nan suna shan azaba. Sai mutum ya zo sai ya alwala ya gama kaf.
Ya zo an fara sallah sai ce salamu alaikum. In ya ce salamu alaikum ya dawo ƙara zuwa ya ɗauki ruwa ya cika buta. In ka ce lafiya tusa ka ce a wai bai niyya ba ne. Ina fatan fahimta. Wajen bayanin niyya ne ake sa mutane cikin wani zurntsi mai wahala. Wallahi Ibn Qayyim ce wani hauka ce yake sakamakon irin wannan abun. Har hauka wannan samu akan irin wannan abun. Kuma shaidan ne ke wasa da mutum kawai haka nan. Ya sai ga mutum ya sake zuwa ya alwala. Wallahi wanda shi za a fara tun kafin a juma'a kafin a fara sallah zai zo da ƙyar zai samu tahiya. Ni na san aƙalla mutum biyu da suka fama da wannan matsalar. Kai mutum uku ma. Akwai abokin su malam Jibir dan uwan su malam. Ni ina gidana hena gidana dip dip, sai in fito sai in duba sai ga wai tayammama ce wani ke a jiki. A cikin gidana mal a'a lafiya wani a'a wallahi tallahi wane ne kaza kaza yayi janaba ne. To tunda yayi janaba yanzu ya je ruwa menene wane ne saboda kaza to nace yanzu bugu ɗaya da kai bai ishe ka ba wani. Na ji dib dib wai to ai niyya ce bai haɗa da taimakon ba. Na ce to ai tun da ka zo ka tsaya nan ai ka yi niyya. Tun da ka tsaya nan jikin bangon nan za ka yi ai ka riga ka yi niyya. To malam mai ta musu da shi. Shi ma Jibrin ya sani. Ai ta musu da shi. Wankan janaba ne zai je sai ce kawai wai shi yanzu ruwan ne ma yana ganin kamar da ya zuba a nan. Wai ya ɗisa ya shiga cikin ruwan. Ka Allah tsare ku fa. Wallahi ba shi Jibrin da abin da ke faɗa ya sani. Wai idan ya fara ruwan a nan sai ya ɗauka wai to wannan ruwan da ya zubar na ƙasa wai shi ma ya bouncing ya faɗa cikin ba extension shi ma wannan ya lalace kenan.
Waswasi ne.
Shi ne mana wannan ya lalace kenan shi ma fa ruwan. Wa ya gami wannan daren shi ma ya zama najasa, ya zama najasa. Ba mai tsarki ne dira ba? A ƙasa akan kashi ya tsarko ko akan fitsari shi zai je wanka a kashi kan kashi ne? Ina fatan fahimta. To kuma can sai ya zo sai ya sa kaya sai ce ai kayan nan ma yana ganin wancan ruwan da ya bonsin shi ma a cikin kayan shi ya bonsin. Da haka sai ta wanke sai gan shi sharkaf rabin jikin shi malam. Wallahi da ƙyar da ƙyar ne ta bayani ta bayani. To ashe aljanu suka ta shi a gaba. Ina fatan fahimta. Shi ne aka ce mai daina zuwa yana tambaya ta. Ina sa mai shubaha. Ina fata an fahimta. Amma dai yanzu Allah ya raba shi ko? Allah ya raba shi da wannan matsalar. Akwai duk sauran masu ma Allah ya raba wanda suna amma sun sha wuya tsiya malam kafin su daina. Malam Albani ke ba mu labarin wani a Saudiya. Haka sai da aka je aka kai matsala hawa wajen Bin Baz. Wai in ya shafan kai sai ce wai shi an fara sallah fa sai da sai ce wai na ganin kamar bai shafa kai ba ne. Shi ne sai Ibn Baz sai ce to ya ɗebi ruwan da yawa ya jiƙa. Wai duk da haka kuma sai ce wai yana ganin hanzu bai wanka bai shafa kai ba. Shi ne Ibn Baz sai ce to ka samu an aka zo shafa kan ka tara kanka a famfo gaba ɗaya. Ba dai iyakarta kenan ba? To kuma in ya tara ɗin sai fara tunanin anya ko yayi ma? Da ba ta kuma ci wani abu. Ko sallah cikin ko sun abu na faru da wasu. Sai mutum ya fasa sai ji wani kaman wani abu kaman yayi tusa. Ko? To duk shirin shaidan ne. Shi ne za ka ya fita sallah da sauri ya fita fuf ya fita ya je ya canza alwala. Ko kwanan na ga wani yana nan ina ido na ce kai tsaya ka ji. Na mai karatun dalla dalla tukuna. To shi ma na ganin kaman ya daina. Haka ne kuma Bashir nan za ga shi yana ta zirga zirga ni ba ma san ko riga ina yake ba. Suna nan da irin abin da ka ji kaman tusa ta fita albi ce ka ɗauka aikin banza ne. Har man za ka yi aka ce to ka zabta shaidan ne kai kayi ƙarya. Ya ce annabi ya ce matsala biyu ce sai dai in ka ji wari ko ka ji ƙaruta ƙyar ko wani ya ji ƙaran nan to sannan ne kai tusa. Amma wajen ka ji kamar wani abu ya fita ko tusa annabi ce ka rabu don ka ci gaba da sallarka. Haka sai ka yi tsarki ka zo sai ka ji kamar al'aurar kamar fitsari ya fito kuma. Ba ka gama tsarki ka yi komai fa ka fara sallar kamar wani abu ya fito maka. Shi ne annabi ya ce to idan kai alwala saboda maganin wannan abun in kai tsarki ka ɗebi ruwa tafi ka yi yarfa a wandonka. Wannan duk sunna ce wanda mutane sun nesa da ita. In ba haka ba kana cikin sallah ka ji wani danshi danshi a wandonka.
Sai ka ce anya ko wani ba fitsari ba ne, sai ka fita ka yi tsarki na biyu ka sake wanke wani dan kuma. Allah shi kyauta. Abin da ake ce al'iniya shine kawai ka san me kake yi, sannan wannan abin da ka san za ka yi za kuma Allah ka nufa da shi. Jama'a kun gane ko? Musaba kuma da wannan abu, musaba da nufin Allah da ayyukanmu, domin ɗan adam ba zai iya biyan ka ba. Kuma ya kai ɗan uwa da kuke ji da wanda ya ji nan gaba, shine kun ga aiki da kake kallo dama ce, duk abin da ka samu kai dama ce Allah ya baka. Kakka taɓa yadda ta lalace, kakka taɓa yadda wani dama ta lalace. Wai kai wani abu don ka burge wani ba zai iya biyan ka ba, ko kai abu don ka ba shi haushi, za ka cizon yatsa wataran akan wannan damar da Allah ya baka, ka yi aiki amma ka ɓata shi kuma wani ba zai iya biyan ka ba. Sauran mutum ke aikin riya kuma ba zai ba ma ba ma san yana yi ba. Ya aikin riya saboda kuma ba a san ma yana yi ba, ko ma ya ba da haushi ma. Ina fata kun fahimci wannan abun. Shi kuma Allah na son ikhlasi, ka kaɗaita shi da bauta, sai ya ƙara maka daraja, ka ƙara amsa wajen Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki. Allah ka azurta mana ikhlasi tam, cikakken ikhlasi, ka raba mu da riya da dukkan abin da ke da alaƙa da ita. To kun ga abin da ya ƙara ƙarfafa wannan ma'anar ta biyu shine fa man kana hijratu ila Allah wa rasul ila dunya yusibuha. Duk wanda ya hijira saboda duniya, hijira aiki ne mai ƙarfi a cikin addinin musulunci, musamman farkon hijirar manzon Allah. A lokacin ma wasu malaman sun ce hijiran ma wajibi ne, hijira wajibi ne duk inda kake a matsayinka na musulmi, ka baro garinku ka dawo madinan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Shi yasa shi suratul Anfal ma har Allah ce waɗanda suka musulunta ba su yi hijira zuwa ga manzon Allah ba, malakum min walayatihim min shay'in, babu wala'i tsakanin musulmi da su. In wani abu ya faru ba za ka yi musu taimako ba saboda ba su yi hijira ba, aka kaɗa wala'a. Da aka hijira wajibi ne. Sannan hijira kuma wata falala ne da ita, ina fatan fahimta, shine Allah zai musanya maka wannan abin da ka jira da gidan aljanna sakamakon hijira din. Kun gane? Da haka amma daga baya sai kamar za mu zo mu ji hadisin na Aisha, sai hijira ta sake ta tashi daga wajibi saboda musulunci ya riga ya samu ƙarfi a kai. Allah samu dace. Da haka ma wanka na jiratu dina da siba a wani mura'atin ya fa hijratu ila ma hajar ila, duk wanda hijira don abu sai ya je wajen wanda ya hijira ya biya shi. Wa man kana hijratu ila Allah rasuli kuma fa hijra ila, duk wanda ya hijira don Allah ya bar garin su ne tafi wajen manzon Allah dan ƙarfafa addini, dan ya tsira da addininsa kuma ya bauta Allah cikin amana, ya ƙara sawad dandazo na musulmi, to annabi ya ce kuma Allah zai ba shi sakamakon wannan hijira din la mahalata. Allah samu dace. Malai ce cewa qala haddathani Ishaq bin Yazid ad-Dimashqi qala haddathana Habib Hamza qala haddathani Abu Amr al-Auza'i an Abda ibn Abi Lubaba al-Mujahid bin Jabr al-Makki anna Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma kana yaqul la hijrata ba'da al-fath. Malam ya samu hadisi daga Ishaq dan Yazida, daga Yahya dan Hamza, daga Abu Amr Auza'i, daga Abda, daga Mujahid, daga Abla dan Umar, Allah ƙara masa yadda. Yace kana ya kula Abla ya kasance yana cewa la hijrata ba'da al-fatih, ba wata hijira da take da dole dole daga bayan an yi alfatu. Ma'ana fatu din ne na nufin Fathu Makka shekara ta 8 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a lokacin da Quraysha suka warware yarjejeniya da alƙawari da aka yi da su a sulhun Hudaybiya shekara ta 7 kenan. Shekara ta 8 manzon Allah ya je aka yaƙe su, aka kuma buɗe, sai zama dukkan kusan mutanen Makka sun musulunta, Da'ifa sun musulunta, wurare an musulunta. Annabi ya ce babu hijira kuma ba ina bayan Fathu Makka. Da haka kowa ya zauna ya bauta Allah, don makasudin hijira din mafi abu guda biyu. Na farko ƙarfafa sawa taro na musulmi a Madina. Na biyu kuma mene, mutum ya samu bauta cikin Allah cikin aminci. To yanzu a nan mutum na bauta Allah cikin aminci, ba buƙatar kuma sai ya je wani wajen. Malik ya cewa qala Yahya bin Hamza wa haddathani al-Auza'i an Ata bin Abi Rabah qala zurtu Aisha ma Ubayd bin Umair al-Laythi fasa'alnaha an al-hijra faqalat la hijrata al-yawma كان المؤمنون يفر أحدهم بدينه إلى الله تعالى وإلى رسوله مخافة أن يفتتن عليه، فأما اليوم فقد أظهر الله الإسلام واليوم يعبد ربه حيث شاء ولكن جهاد ونية. Wancan dai da wancan isnad da ya gabata, malam ce Yahya dan Hamza ya ce Abu Za'iya ba shi hadisi ga Da'u, ya ce sun ziyarci na Aisha, Allah ƙara mata yadda, ma Ubaid bin Umair al-Laythi, daga Ubaid da tare da Ubaid ibn Umair al-Laythi. Fasalnaha an hijira, muka tambaye ta shin hijira tana nan har yanzu? Faqalat, ta ce la hijrata al-yawm, ai ba wata hijira kuma yau, a lokacin take nufi kenan. Kana al-mu'minuna yafirru ahadun bidinihi ila Allah ta'ala, wato mumini a wancan lokacin ya kasance yana tsira, yana guduwa da addininsa zuwa ga Allah, wa ila rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, da manzansa tsira da amince Allah su tabbata a gare shi, makhafata an yubtatana alaihi, don yana tsoron kada a fitine shi a cikin addininsa, a yi wani abin da ya sa yi ridda ko ya taɓa ta doka ta addinin musulunci. Fa amma yau ta ce to a wannan lokacin kuwa faqad azhara Allahu al-islama, Allah ya ɗaukaka addinin musulunci, wal yawma ya'budu rabbahu haythu sha'a, yau kowa duk musulmi zai bauta Ubangiji inda ya ga dama, walakin jihadun waniya, sai dai Aisha ce abin da ya rage shine zuwa jihadi in an kira jihadi, waniya kuma da ladan aniya, in mutum ya niyya zai samu wannan lada din, amma hijirar an yanke. To kun ga wannan lafazi na Aisha kamar ya ce ba hijira ne gaba ɗaya ko? Amma lafazin Abdullah dan wace ce yake cewa babu hijira daga Makka bayan an fatuhun, bayan fatuhu Makka kenan. To haka malamai suka haɗa wannan magana cewa a'a, ba wai an hana hijira ne gaba ɗaya ba yanzu, a hijira har yanzu tana nan. Kun fahimta me hijira take na yanzu? Na farko dai akwai ƙaurace wa saɓan Allah, hijira ce ita ma, ana buƙatar ko da yaushe ka yi wannan abin. Sannan matuƙar akwai gari da ƙasa wadda ke kafirci ke da iko da faɗa a ji, kun fahimta, ba a barin musulmai su mene su yi addinin su, to wannan hijira har tana nan a matsayin wajibi. Ka tashi ka bar garin da ba a barin kai addini ko koma garin da ake yin addinin musulunci, wannan hijira nan wajibi. An kula da magana na Aisha, ta ce Allah ya ɗaukaka addini yanzu, sannan mutum zai bauta Allah duk inda ya ga dama. Kenan idan baka samu bauta Allah ba, kenan hijira har abuga tana nan kenan har yanzu. Ina fata kun mu ci abun. Da haka yanzu mutanen da ke rayuwa kamar America da Faransa da Germany da sauran ƙasashen Turawan nan, me matsayinsu kenan? Akwai hijira a kansu ko babu hijira a kansu? Ina jin ku, akwai ko babu? Me yasa wanda suka ce akwai?
Su bauta ma Allah yadda suka Saboda wani wajen ana barin su su bauta ma Allah yadda suka so.
Ban ji ba.
Tunda akwai a Ingila cocin da aka siyar ana.
To ai cewa kai akwai hijira kuma yanzu. Yawwa, da kamata sai kawo. To aka na'am.
Sai an kalla dai yanayin in ana barin su su ibadan su, bayyana musulunci har wasu ma su musulunta.
Na'am. Yawwa.
Ba dole sai sun yi hijiran ba, amma in an hana su addini gaba ɗaya, an hana bayyana musulunci, ya zama wajibi su.
Eh. To wannan shine abin da dokta ya faɗa, abin da al-Imam al-Mawardi ya faɗa kenan cikin Sharhun Fathul Bari ɗin nan. Ya cewa za a kalla ne idan har an ba su suna addini, suna bayyanar da addinin su, to ba maganar ma hijira ba ta so a kansu ba. Hasali ma Mawardi ya ce to ai abin ma da ya zama dole a kan shi ne su zauna su tallata addinin musulunci din. Da haka yanzu garin American ka je, ana bayyanar da addinin ko ba bayyanarwa? Ana bayyanarwa. Inda aka takura wasu abubuwa ne aka takura wanda bai wuce ɗaya biyu wataƙila. Bai wa ce ba za ka kira sallah ba, ka sa loudspeaker ta bi ko ina ta karaɗa gari. To wannan kam ba ina jin ba ko akwai state ɗin da ba a masu wannan ba sai da wannan kiran sallah ɗin ba. Ina jin a Najeriya ma akwai irin wannan state ɗin wanda ba sai da a sa loudspeaker ba. Ai ko Abuja an kaji za ga wani kiran sallah na munafunci munafunci ake nan Abuja. Eh mana, ba za a saki speaker man kama ka garin mu da garin mu jama'a ba garin mu ba ne. Kai ka ɗauka Enugu aka yi helkwatar nan, ya kake tsammani? Ai sai mun sha dokoki. Ina fatan fahimta, za su dai buga ganga coci ce su a can. To ga gani. To abin da malamai suka ce shine zaka duba a gani.
Idan suna bayyanar da addininsu, musulmi zai iya bayyanar da addininsa, ya yi sallah, ta sa hijabi da niƙabi ta yawo da shi. Ina fatan fahimta. Ranar Juma'a su je su sallar Juma'a su, ranar Idi zai sallar Idin su. Suka ce to babu ma'ana na su baro garin, in sun bar garin suwa za su musuntar da sauran? To musamman yanzu a Turai ma za ka ga har da wani ma wa'azi da suke cewa wai menene irin public menene, wani wa'azi za ga suna fitowa fili, za a zo kaman bakin kasuwa haka da lasifika, speak da'awa, yawa street da'awa kenan ko. Za ga sai a zo a sa bana katuwa, ka zo kai tambaya game da addinin Musulunci, ga malami nan, ga kuma ɗan kiran mutane, ku zo ku shiga Musulunci, jama'a ku zo ku shiga Musulunci, muna muku tallan Musulunci, addinin Allah, Allah abin da aka saukar. Ina ga kuma wasar ba pamphlet na bayanai kan addinin Musulunci, duk kuma an yadda kuma ana ta shiga din. To dan Allah wancan sun ci, ai kaga da ba musuluncin ba kenan. Da haka irin wannan haka zaka kalla, idan an ga cewa akwai maslaha sai mutane su zauna, in ba za a yi addini ba sai ka gudo ka bar ƙasa gaba ɗaya. Wannan bayani mun gabatar da shi da cikakken bayanai dalar a cikin littafin karatun na Riyadu Salihina. Mun ɗauko sharhin da Malam Muhammad ibn Salih Uthaymin yayi wa na Riyadu Salihina akan wannan hadisi. Ku je kan ta sharhi na lizaman za ku faru insha Allah ta'ala. Allah samu dace. Malam yake cewa wa haddath qala wa haddathani Yahya ibn Yahya qala haddatha ibn Umayr qala Hisham akhbarani ibn abi wa akhbarani abi an Aisha radhiyallahu anha anna Sa'dan qala Allahumma innaka ta'lamu annahu laysa ahadun ahabba ilay an ujahidahum fika min qaumin kadhabu rasulaka wa akhrajuhu اللهم فإني أظن أنك قد وضعت الحرب بيننا وبينهم. وقال أبان بن يزيد قال حدثنا هشام عن أبيه قال أخبرتني عائشة من قوم كذبوا نبيك وأخرجوه من قريش. Malai ce malai ha ya ba shi hadisin Zakariya ɗan Yahaya daga Ibn Umayr daga Hisham, ya ce baban shi Hisham ɗan ya ba shi hadisi an Aisha ta radiyallahu anha daga Aisha Allah ƙara mata yadda, anna Sa'adan qala, cewa Sa'ad ibn Mu'adh, wannan ba Sa'ad bin Abi Waqqas ba, Sa'ad bin Mu'adh Allah ƙara masa yadda ya ce shi wannan ba ansare ne, ya ce Allahumma innaka ta'lam, ya Allah ka san annahu laysa ahadun ahabba ilayya, ba wani wanda na fi so ya fi soya a gare ni, an ujahidahum, na fi so in yaƙe su, fika, ba don kuwa ba sai dan kai, min qaumin kazzabu rasulaka, fiye da mutumin da ko mutane suka ƙaryata annabinka, wa akhraju, kuma suka hidda shi daga madigarinsu. To me bayanin kenan? Shine ruwaya ƙarshe ce maka min Quraishin, fiye da Quraishawa. Shine amfanin ƙarin ƙarshe ɗin kenan. Ma'ana ba wasu jama'ar da suka fi so na fi so in yaƙa ba dan kuwa ba sai dan kai, tunda sun ƙaryata annabinka sun kore su, ba wasu jama'a wanda suka fi Quraishawa soyayya in yaƙe su ɗin. Kun gane karatun? Allahumma fa inni adhunnu annaka wada'ata al-harba bainana, amma ya Allah ni ina tsammanin ina ganin ka sauke yaƙi tsakaninmu da su, ma'ana ba wani yaƙi faru nan gaba tsakaninmu da su. An fahimta? To ƙarashin hadisi ne ke cewa mene? Amma ya Allah idan ya rage za mu ci gaba da yaƙi, akwai sauran yaƙi tsakaninmu da su, Allah ka tashe ni. In ko ya zama babu sauran yaƙi tsakaninmu da su, Allah ka anshi raina in samu in shahada. Ina fata an fahimta. Fa kan annabi yana son wannan. Shin kun tuna hadisin shi muka ce shine kalƙarshin Allah sama sai da girgiza saboda mene? Mutu wannan Sa'ad ibn Mu'adh. Mutum ne wanda manzo Allah ya ji da shi, sai da ya bashi gado na musamman asibiti a cikin masallaci, yana kula da shi, yana kula da shi sosai, saboda mutum musulun shi ta wato irin kuma in ka kalli Sayyidina Umar a muhajirai, to kuma shi Sa'ad bin Mu'adh kamar irin shi take a ɓangaren Ansarawa kenan. Keke da keke, gadan gadan kawai ba wata kwana ne malam, ko ai musulunci ko ai mene. Ba shi ne da aka je aka ce mutanen Khaibar gatan a zo shi ya masu hukunci ba, ya ce kawai da an yanke su kawai. Ina fatan fahimta. Ya ce ‘yan wanda ba su girma ba yara ga su ne sai a saka masu amai da su bayi.
Allah shi kyauta. To wannan kenan. Malam cewa qala Abanu ko wa qala Abanu bin Zida haddathana Hisham abi qala abri Aisha, Aisha ta ba da aziz ya ce min qaumin kazzabu nabiyika, ba waɗanda na fi son yaƙa fiye da jama'ar suka ƙaryata annabanka, wa akhraju, suka fita da shi daga gidansu, min Quraish, fiye da Quraishawa wanda su ne suka wannan abin da suka manzan Allah. Malai cewa haddathani Matar bin Fadl qala haddathana Rawh bin Ubada qala haddathana Hisham qala haddathana Ikrama an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala, Ibn Abbas Allah ƙara masa yadda ya ce bu'itha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama li 40 sana, an aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana shekara 40. Fa makatha bi Makkata 13 sana, ya zauna shekara 13 a Makka yana wa'azi. Yuha ilai, ana masa wahayi. Thumma umira bil hijrati, sannan aka umarci shi da hijira. Fa hajara 10 sinina, yi hijira tsawon shekara 10 a Madina. Wa mata wa huwa Ibnu 63 sana, manzon Allah ya yana shekara 63 daidai. Wannan an saba ji. قال حدثنا مطر ابن فضل قال حدثنا روح بن عبادة قال حدثنا زكريا ابن إسحاق قال حدثنا عمرو بن دينار عن ابن عباس رضي الله عنهما قال مكث رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم بمكة 13 وتوفي وهو ابن 63. Wannan hadisi dai na Abla dan Abbas ne, Allah ƙara masa yadda, muka cewa ya ce makatha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Makka, manzon Allah ya zauna a garin Makka 13, shekara 13. Wa tuwfiya wa huwa Ibnu 63, Allah insurance yana shekara 63 daidai. Malik ya qala haddathana Isma'il bin Abdullah qala haddathani Malik an Abi Nadar maula Umar ibn Ubaidillah ibn Ubaid, yani ibn Hunayn, an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم جلس على المنبر فقال إن عبدا خيره الله بين أن يؤتيه من زهرة الدنيا ما شاء وبين ما عنده، فاختار ما عنده، فبكى أبو بكر وقال فديناك بآبائنا أمهاتنا، فعجبنا له، وقال الناس انظروا إلى هذا الشيخ يخبر رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم عن عبد خيره الله بين أن يؤتيه من زهرة الدنيا وما عنده وبين ما عنده، وهو يقول فديناك بآبائنا وأمهاتنا. فكان رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم هو المخير، وكان أبو بكر هو أعلمنا به. وقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم إن من أمن الناس علي في صحبته وماله أبا بكر، ولو كنت متخذا خليلا من أمتي لاتخذت أبا بكر إلا خلة الإسلام، لا يبقين في المسجد خوخة إلا خوخة أبي بكر. Imam Bukhari ce haddasana Ismailu bin Abdullah, Ismail dan Abdullah ba mu hadisin nan, ya ce shi kuma haddasana Malik, Malik ba mu hadisi an Abin Nadar, daga Abin Nadar wanda ke maula Umar ibn Ubaidillah ibn Ubaidillah, barran bawa ne na Ubaidullahi dan Ubaidillah dan Hunain, an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, daga Abu Sa'id al-Khudri Allah kara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, yace lalle manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, jalasa alal minbari, ya zauna akan minbari wata ran, faqala, sai yake cewa can ƙarshe ƙarshen rayuwar manzon Allah, sai ce inna abdan khayyarahu Allah baina an yutiyahu min zahartid duniya, wani bawa ne Allah ya bashi zaɓi tsakanin ya bashi ƙawalwa, ƙawa da ado na duniya, ma sha'a, gwargwadon abin da Allah ɗin ya so ko kuma abin da shi mutumin ya so, wa baina ma indahu, da kuma abin da ke wajen Allah ɗin, fakhtara ma indahu, ba wannan sai zaɓi abin da ke wajen Allah Maɗaukakin sarki. Kun gane karatun? Yanzu wannan kaman kacin cika ci, wato mai hankali ka gane kenan. Bawa ne Allah ya bashi zaɓin abu guda biyu, ko dai a bashi duniya, a bashi sarauta, a bashi mulki irin na Annabi Dawud da Suleiman wanda ya fi wa'annan ma, a shimfiɗa mai abin da yake so da mulki da faɗa aji da sojoji da gwalagwalai da treasury na gwamnati kaza kaza, ina fatan fahimta. Ko kuma Ya je wajen Allah, Allah ya amshi abin da ke wajen Allah. Ina fatan fahimta. To sai wannan ba sai ce shi ya zaɓi mene? Abin da ke wajen Allah Maɗaukakin sarki. Shine faktara ma inda, sai zaɓi abin da ke wajen Allah ɗin. Fa baka Abu Bakri, ana wannan karatu a gaban sahabbai, sai na Abubakar sai ya fashe da kuka. Wa ƙala ke cewa fadainaka bi aba'ina wa ummahatina, mun baka fansar iyayenmu gaba ɗaya mazan da matan, ya Rasulallah. Fa ajibna lahu, mu sahabbai sai muka yi mamakin Abubakar. Wa qala nasu, har ma mutane suna irin side talk ɗin ana cewa ma unzuru ila hadha sheikh, ko kalli wannan dattijo malam, wannan tsohon. Yukhbiru Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an abdin, annabi na ba da labari ne na wani bawa khayyarahu Allahu baina an yutihu min zaharati duniya, wanda Allah ba shi zaɓi tsakanin a bashi kawar duniya da mulki na duniya, wa baina ma inda, da abin da yake wajen Allah. Wa huwa yaqulu fadainaka bi aba'ina wa ummahatina, kuma yana cewa wai mun baka fansar uwa da ubanmu. Mu ba mu gane me yake nufi wannan ba, kukan me yake yi? Su sun ɗauka mujarradin labari ne. Ina fatan fahimta. Eh, ba labari na ba ne ko izzar so ko yawa, ba wannan ba mujarradin labari ba ne. To amma abu ne da ke buƙatar ilimi da gogewa a cikin karatun. Ka san lokacin manya ba sa fito maka da magana fili, za a ɗan saki 'yan kalmomi ne sai a ƙyale kai ka gano karatun. Yauwa, to muka yi mamakin shi, sai ƙarshe ce fa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam huwal mukhayyaru. A ƙarshe dai sai ya zama ashe manzan Allah ne wanda aka ba wannan zaɓin, wanda dukkan ba mu gano wannan karatun ba. Don haka Abu Sa'id sai ya maza cewa kana Abu Bakrin huwa a'lamana bihi, da haka Abubakar ya fi mu sanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Abubakar ya fi mu sanin manzan Allah. Wata kuma kana Abubakar a'lamuna, dama Abubakar ya fi mu ilimi. Haka ne ko ba haka ba? Wannan magana babu ja a haka din, saboda shi ina ji mun katu da ku a wani hadisi muka zo lokacin da muke warware shubha da in shi ake sawa akan maganar ana madinatul ilmi wa aliyun babuha wa man arada ilma falyatil buyuta min abwabiha. Suna cewa wai Aliyu shi zama kamata zama khalifa bayan manzon Allah, saboda wai manzon Aliyu ya fi kowa ilimi cikin sahabbai. Wai duk da mun ce yawaitar ilimi ba ita ke wajabtar da mutum zama shine khalifa ba, amma in ma sun ce haka din ne, sai a duba a gani yanzu wannan da'awa kuka yi, sai ku kawo dalilin cewa Ali ya fi kowa ilimi. Sai a kawo dalili, sai ba mu samu dalilin sun kawo ba. Shi dalilin maganar ilimi, inda za a gane ilimi, in ma haddace abubuwa ko kuma ba da fatoyi da dacewarsu. Ina fatan fahimta. Ka haddace da yawa, sannan da dacewa akan fatoyi su zama daidai. To sai a auna a gani tsakanin Aliyu da sauran Abubakar ɗin, ya za kenan? In dai Ƙur'ani ne, yadda Aliyu ya haddace Ƙur'ani haka Abubakar ya haddace Ƙur'ani, wannan ba wannan shakka akan wannan abin. Ina fatan fahimta. Sun haddace, kaga sun daidai kenan. To shi kuma Abubakar tun a lokacin manzan Allah Abubakar na yin fatawa, kuma annabi yana cewa nan kai daidai, nan ba kai daidai ba. Sannan kuma muka ga cewa idan sabai wani abu ya dame suna zuwa wajen wane? Abubakar ware masa matsalolinsu. Sannan akwai inda suka ruɗe gaba, suka kasa samun matsaya, sai Abubakar ya samar da matsayin nan. To na fatan fahimta. To ta yana za ka haɗa ilimin su man haka ne? Wato su mutane suke ja ma ai wata magana kan shugaban mu Sayyidina Ali dan Abi Talib, amma mu ba su kan shi muke yi ba. To compare din mu ba ma so. Mun a ba su dukansu masu daraja ne, sahaban manzon Allah ne, khalifan manzon Allah ne, ƴan aljanna ne. Amma suke sa sai an zauna ana abu shi sa zaka suna tuma Ibn Taymiyyah da mene nasibanci, cewa na bai san Ali dan Abi Talib. Su suka ji aka yi wannan magana din. Ina fatan fahimta. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, ina fatan ku fahimci wannan abin, me ya faru? Ba wanda ya iya kawo solution sai wane? Sai baka da kawo abin nan. Kenan ya fi su ilimi, har sai da ya ja masa baki ya fassara wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Duk sun haddace. Shi ne ce muku ko dai hadda ko fahimta ko. To sun haddace amma ba su fahimci karatun yadda shi Abubakar ya fahimta ba. Sai da ya karanta sannan ka ah, wannan ai dama akwai wannan karatun a cikinta. Sannan wannan ya da takobinsa, wani ya rikice fara kuka, duk aka rikice aka ka abin nan a lokacin ka samu wannan abin nan din.
Ta fata kun fahimci wannan abu. Lokacin da wasu kai ridda suka ce sun daina ba da zakka, duk suna ganin ai a iya musulunci ba tare da yadda da ba da zakka ba. Amma me ya faru? Abubakar ne kaɗai ce a duk wanda ya musulunci sai ya ba da zakka. To ya za ka ce sai mutum sai ya ba da zakka? Ga wasu bas musulunci ma gaba ɗaya ce ina ba daga kafa akan wannan maganar. Yadda suke a zamanin manzon Allah dole haka za su yi yanzu. Ha, Abubakar wani irin abu ne haka? Ka bari mu gama mu ɗan lallaba can, wancan sun daina musuluncin gaba ɗaya, nan sun ce eh sun yi da su yi wani ɓangare ba su yi wani ɓangaren ba, ba su da wani ɓangaren ba. Abubakar ce duk ɗaya ne, dole ne kawai sai sun yi wannan abun. Aka yi ta debate, Umar ya kawo nashi karatun, Abubakar ya bige shi, Abdurrahman dan Auf ya kawo nashi ya bige, Aliyu ya kawo, duk sai ƙarshe dai dole ne suka dawo suka fanci abin da Abubakar yake faɗa shine gaskiya sakamakon musanyen ayoyi da hadisai. Sannan kuma suka bi shi akan wannan abun, ya naɗa su kuma a matsayin kwamandojin shi, suka je suka yaƙi, aka ci nasara. Nan da suka ƙarfin musulunci na harhaɗuwa. Da aka sa har kama goshin suna runguma suna mai kiska cewa Allah ya taimake mu da kai Abubakar. Ina fatan fahimta. Fatoyi ga sunan barji, ku je kanta Minhajus Sunnah Nabawiyya fi naqal kalam Shi'a Alqadira, ku je ga wannan abubuwan da yawa ga sunan. Yawa kuma ci abu. To in sun ce wannan kaga shin dalili a ilmance malam ba za su iya kawo inda za a ce Aliyu ya fi mene ba. Wallahi ku je kanta fato, ku je ku tara fatoyin sai na dan Abi Talib, ku tara da su gani. Abubakar ya yi wannan fatoyin da wannan abu ijtihadat ɗin a shekara na shekara 2, Aliyu kuma ya samu shekara wajen 30. Ga shekara 2n Abubakar, ga shekara 10 ɗin Umar yana raye, ga shekara 12 Usman yana raye, ga shi kuma na shekara 5 da wata 4, shekara wajen 30 babu nawa, shekara 30 babu wata 6. Amma ka auna fotoyin da ijtihada ɗin da dacewa kuma za ga tazarar ba ɗaya ba ce. Kuna fahimta wannan karatun? To amma da an cika har malaman ɗariƙa manyan suna ga suna wani abun, ai Aliyu ya fi kowa ilimi cikin sabon manzan Allah. Wannan magana ce duk wanda ya da'awa zo ya proving ɗinta, ba faɗa da baki, zo ka tabbatar mu gani ta yaya, gaya mana yadda aka yi. Sai su kawo wata fatawa cewa an yi fatawa sai na Umar ya ce la qala rabbika, ba irin wannan ba. Abubakar ya faɗa, Umar ya faɗa wa Aliyu, ya faɗa wa abin Sa'ad bin Abu Waqqas, ya faɗa suwa irin wannan abubuwa din. Wannan kalma ce ta girmama suke faɗa. Sannan babu ba mamaki kuma wanda bai kai ka ilimi bai dace a wani wajen wanda kai kuma baka dace kuma sai ce ka fi shi ilimi kenan. Bari ba ku misali, ta iya yanzu in dace da wata fatawa wanda sai a ce misali a ce Malam Albani ko kuma da ba su dace akan wani abu ba, sai a ce yanzu na fi su ilimi kenan. Ina fatan fahimta. Majmu'ar abin za a kalla gaba ɗaya ko? To Allah shi datar da mu. To Abu Sa'id ke cewa kana huwa a'lamuna bihi. Shi sabi ce Abubakar ya fi mu dukkan mu, ya fi mu sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, manzon Allah tsira da mincin Allah su tabbata gare shi kuma ya ce inna min amannin nasi alayya, lalle yana ga cikin waɗanda ya fi cikin mutane fi kowa ya mun baiwa. Mannu shine baiwa da alkhairi. To yana ga cikin wanda suka fi kowa yi mun baiwa, suka fi mun alkhairai fi suhubati a cikin abokantakar shi, wa malihi da dukiyarsa, Abubakar. Abubakar shi fi kowa yin wannan abin. In kana neman akwai wanda ya taimaka mu da dukiyarsa, dukiyar shi ta yi mun amfani, su abokantaka zamantakewa da shi ta yi mun amfani, ta taimaka mun, to wannan ba kowa ba ne, shine Abubakar Siddiq. Wannan kuma a zahiri take ko ba haka ba? A zahiri take wannan abin. In ka je ka lissafa za ka yi ta gani. Don haka wallahi kun ga wannan magana Ibn Taymiyyah faɗa cikin lamiyarsa, wa likullihim fadlun wa qarun sati'un, ya ce lakinna mas-siddiqu minhum afdalu. Wannan ita ce aqidar mutahallu sunna wal jama'a. Ba ma kwatanta wani da Abubakar cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai su ma din mun kanta da ku a baya, suka ce ba a kwatanta dama. Mun kana suka ce mun tashi lissafa muka ce Abubakar sannan Umar, haka suka ce ba ma kwatanta wasu da waɗannan mutanen. Allah samu dace. Walau kuntu muttakhidan khalilan, annabi ya ce da a ce ina zan ɗauki wani badaɗai. Al-khalil shine na musamman wanda baka da wani irin shi kuma. To akwai mutum biyu a duniya da Allah ya haka. Annabi Ibrahim Allah ya ce wa takhadallahu Ibrahima Khalilan. Allah ɗauki Ibrahim ya zama na musamman ɗin shi, badaɗayinsa na hannun damansa. Kuma a hadisi annabi ke cewa ni kuma ni manzan Allah, in ji manzan Allah kenan, cewa ni Allah ɗauki na mai da ni khalil nasa. To su bi suke da wannan matsayin. To yanzu kuma idan annabi ya ce to kuma ga Abubakar yana da buƙatar a yi wa mutane bayanin matsayin shi da darajarsa, ko matsayin ya kai a ce ya zama khalil, to amma ba zai wa Allah ya ba manzan Allah matsayi ba, shi ko manzan Allah ya ba wani kuma irin wannan ba. Kun fahimci abun ko? To shine sai annabi ke faɗin ga matsayin Abubakar, amma abin da zai hana shine wancan ɗauka da Allah ya mun, ba dan haka ba zan ɗauke shi a matsayin khalil. Shine ce law kuntu muttakhidan khalilan, da a ce na kasance ina ɗauka zan ɗauki wani ya zama khalil nawa min ummati, a cikin al'umma ta gaba ɗaya. Yace la takhassu Ababakarin, da na ɗauki Abubakar shine khalil nawa. Wannan shi ma khisa khasisa min khasa'is Abi Bakari. Wannan khasa'is ne, wato wani hali wanda shi kadai ba wanda ya tare shi a falala. Kun san falala ana samun ku tare da shi, kamar duk mu'mini muka yi falala, muka azumi ranar a cikin watan Ramadan, duk mun tare akan mene? Falala samu Ramadan, ko ba haka ba? In muka yi tahajjudi muka samu lailatul qadr, mun tarayya. To akwai kuma falal da mutum shi kadai ke da ita. Ina fata kun fahimci wannan abun. Yanzu wannan wata falala ce dukkan mutanen duniyar nan a al'umma manzon Allah, Abubakar shi kadai ke da wannan falalar. Kuma kowanne cikin su fa akan samu yana da nashi falala din. Ina fatan fahimci wannan abu. Bilal yana da falalar da kuma ba wanda ba ne samu wannan falalar din ta Bilal. Kun fahimci wannan abun ko? Sannan Usman na da nashi, Aliyu na da nashi, wana ma ga suna suna. Shine abin da ke cewa wali kullihim fadlun wa qadarun sadiun. Ina fatan kun fahimci wannan abun. Allah samu dace. Yace law kuntu muttakhidan khalilan la takhadtu Ababakar khalila, da na ɗauki Abubakar ya zama khalil, illa khullatal islam. Abin da ya rige yanzu kawai shine ƙauna ta addinin musulunci, yan uwantaka ta addinin musulunci, dan wancan ba zai yiwu ba. Sai ya ce amma ga wani abu, la yabqa yanna fil masjidi khawkatun, kar a bar wata ƙofa, gajerar ƙofa a masallaci da kowa yakan hauro ta ko ina ya buɗe ƙofa tangin anguwarsu. Annabi ce kar a wata ƙofa illa khawkatu abakan, ko ce a rufe ta, sai dai ƙofar sai da Abubakar, Allah kara mai da ita kadai za a bari. Saboda mene? Ya nuna matsayin sai na Abubakar, Allah kara masa yadda, Allah ji kar Allah kara masa yadda, Allah ka haɗa mu da su aljanna firdausi. Mu dai muna faɗa cewa ya Allah, inda ka kawai na mutanen aikin bai kai nasu ba, imanin bai kai nasu ba, Allah ka kai mu inda suke dan falalarka ya Allah. Kai kuma da kake gansa mutanen banza, ka yi addu'a cewa duk inda Allah kai sa, Allah kai ka nan wajen har abada. Shikenan. Ko kuma ku yadda ba? Eh, muna son Allah kai mu. Ina fatan fahimta. Muna fatar ƙaunar da muke masa, Allah zai matsar da mu kusa da su. Allah sa mu jabir kenan, sai Allah kai mu gobe. Abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, laifukan mu da kurakuran mu kuma Allah ka yafe mana. Yan uwanmu da ke garin Filistinu a Gaza, ana gallaza masu, ana sharrada su, ana masu abubuwa, gashi nan dai duniya dai ta jirgo-jirgo, an tsaya ana gani. To Allah ga sana a hannunka ya Allah, muna ƙonka Allah. Allah dan alƙur'ani mai girma ya Allah, Allah dan izzaka da baka Allah ka taimaki mutanen ya Allah. Allah ka kauda kai a laifukansu da gangancinsu da kurakuransu da namu ma gaba ɗaya, da abin da muka yi mara kyau wanda ya ja mana wannan kasanci, ya Allah ka yafe, ka kauda kai ga wannan abin, Allah ka taimaka masa ya Allah. Allah ka karya maƙiyansu, ka maƙiyanmu kuma maƙiyan addininka. Allah ka sa aljanna ta kuma. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bainana wa bain ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha minna, tharana ala man zalamana, wansurna ala man adana, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم.